Kaga ɗaya, kaga mudinnabi biyu, kaga mudinnabi uku, kaga mudinnabi huɗu, to kaga shine zai baka sa'i guda ɗaya.
Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya farlanta zakkar kolo ala kulli muslimin, akan kowane musulmi. To mu a nan yankin galibin abincinmu shinkafa ce, da haka gata mun samu domin mu nuna ma mutane yadda ya kamata a yi. Sa'i guda shine babban kofin nan da ka gan shi haka, to shi ake ce sa'i. Shi kuma wannan sa'i, mudinnabi guda huɗu shi yake yin sa'i. Mudinnabi ɗaya shine wannan. To menene mudinnabi? Shine wato cikin tafin hannu na rajulun mutawassit, mutum wanda yake matsakaici, ba zabgege dogo ba mai tafkeken hannu, ba kuma ɗan dukurkuri gajere mai ɗan dunkulen hannu, a'a, cikin hannunsa guda ɗaya shi ake ce ma mudinnabi ɗaya. Kamar haka in aka kamfato, to in ka zuba haka, to in ka samu na matsakaicin mutum shi ne zai baka wannan mudunnabi guda ɗaya. To shi kuma wannan mudunnabi ɗin sai ka samu guda huɗu shi zai baka sa'i. Sai ka auna haka, sannan akan so ka shafe domin ya zanto daidai da kimar abin da aka umarce ka. Kaga ɗaya, kaga mudunnabi biyu, kaga mudunnabi uku, kaga mudunnabi huɗu, to kaga shine zai baka sa'i guda ɗaya. To wannan sa'i guda ɗaya shi ake so kowane musulmi ya fitar. Ka mai gida zai fidda ma kanshi wannan ɗaya, ya fitar ma kansa, sai ya fitar wa matar shi, adadin matansa, sai adadin 'ya'yansa, sai adadin duk wani wanda yake ciyarwa yake ɗaukan nauyinsa. Saboda haka in ka fitar da wannan, ka fitar da sa'i ɗaya na mutum ɗaya kenan. Ka samu wani fakiri miskini ka ɗauka ka bashi fi sabilillahi, ya ishe shi kila abincin da zai ci na yau. Wannan shine yadda ake fitar da zakkar kolo. Ya rage tambayar da waɗansu kan yi: nan gidan an fitar min, sai kuma can gidan ma sai aka fitar min, yaya? Duka yayi. Ɗaya na wajibi, ɗaya ya zame maka na taɗawu'i, duka sadakatun mina sadakati. Lokacin da ake fara fitar da ita tun kafin ranar idi da kwana ɗaya ko kwana biyu har zuwa kafin a fita sallah. To in aka fitar da ita kafin a fita sallah, manzo Allah sallam ya ce fahiya zakatun maqbula, zakka ce karɓaɓɓiya, Allah ya karɓa. Amma in aka fitar da ita bayan sallar idi, fahiya sadaqatun min sadaqati, sadaka ce daga cikin sadakoki. Daga nan kuma ana bin ka bashin ta, in nan da shekara guda ka samu sai ka fitar da ita, in baka samu ba. Allah ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.